Amma don ku ƙara gane girman lamarin, akwai daraja guda shida da Allah yake ba mahaddacin Alƙur'ani. Daraja ta farko ita ake cewa darajatu shafa'a, daraja ta ceto ranar tashin alƙiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta Alƙur'ani mai girma, ranar tashin alƙiyama Alƙur'ani zai zo ya ceci masu karanta shi. Tana yi wa alarama a nan duniya an ɗan iya shiriri ta kaɗan, watakila ya ɗan murƙushe kuɗin wani, watakila alarama an ɗan taɓa rawar disco. Wannan ba zai hana shi tafiya aljanna ban Allah yadda. Alƙur'ani mai girma shi zai ceci alarama ya kai shi aljanna ranar tashin alƙiyama. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Ni dai idan Ƙur'ani zai cece ni to kowane shehu ma ya riƙe cetonsa. Ni ba sai an sa da cikin aljihu ba, a ƙyale ni. In kun shirya shiga aljihu ko kuma to Allah ya ba da sa'a. Wannan zai bayu zuwa ga daraja ta mahaddacin Alƙur'ani ta biyu, wato alhulal. Bayan yanzu an cece shi ya samu garanti shi dan aljanna ne, sai Allah ya ce to a yi taron naɗin sarauta. Su wane ne za a naɗa sarauta? Su ne mahaifan mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Shehu Malami Shatibi yana cewa fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama zannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha ja'a al-qur'anu mufassila. Ranar tashin alkiyama za a zo da mahaifin alarama da mahaifiyar alarama. Allahu akbar. Sai naga kamar kiyama ta tsaya, an zo da Sheikh Yakubu Musa da antina anti Saratu. Ga mahaifin alarama gawa yau su mu ai sun daɗe da wucewa aljanna lokaci. Ya za ku bata masu lokaci kuce sai za a kai su a takbir ko ba su wuce aljanna ba? Saifuddin, yau shekara kana da haddace Qur'ani? Ai tun ɗiban zangon farko a wuce. Ina Faisal? To ku saurara ku ci. Idan aka zo da su sai Allah ya ce a kawo alkyabba ta haske a saka musu. Alkyabba ta haske. Da za a kawo ta duniya hasken rana da hasken wata zai dishi. Sannan a zo da kambe na zinari. Kambe na me? Na zinari yana kyalkyali, Allah ya ce a sa musu a kayi. Wai me yasa aka yi musu wannan girmamawa a gaban duniya gaba ɗaya aka naɗa su sarauta? Shine saboda ƴaƴansu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Ba fa iyayen ne suka yi haddar ba, da tsoho da tsohuwa su suka yi hadda? Waye ya hadda? Ɗan ne ya hadda. Amma albarkacin kaza a ƙadangaru guda biyu za su sha ruwan kasko. Shi yasa Shehu Malamin Shatibi sai ya ce fama zannukum bin najli inda jazaihi. Idan wannan sakamakon iyayen ne da wasu suke haddar ba, to shi ɗan wanda ya haddar menene sakamakon sa na ranar tashin alkiyama? Gangaren yin alaran ba, to shi ran zai kiyama mai Allah zai bashi? Idan iyaye ma sai da aka naɗa su sarauta kafin a ba su aljanna. Allah ka gafarta mana. To daga nan sai darajar mahaddacin Alƙur'ani ta uku. Daga wurin sai Allah ya ce a wuce da su aljanna. Idan suka shiga cikin aljanna sai Allah ya ba su darajatul khairiyya. Menene darajatul khairiyya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Allah ya ce a nan cikin aljannar Mahaddatan Alƙur'ani ku ka fi kowa daraja a cikin aljanna. Wannan ita ce daraja ta nawa? Daraja ta uku da za a ba mahaddatan Alƙur'ani. Daga nan sai a ƙara musu daraja ta nawa? Daraja ta huɗu. Menene daraja ta huɗu? Shine darajatul rif'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yuqalu li sahibul Qur'an yawm al-qiyama iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya. Za a zo da mahaddacin Alqur'ani mai girma a cikin aljanna, Allah ya ce masa ka karanta ayoyin da ka haddace. Duk ayar da ka karanta za ta zama matakala ka kama ka hau. Idan an kawo aya ta gaba ta zama matakala ka kama ka hau. Haka za ka rinka hawa. Sai Allah ya ce matsayinka na ƙarshe gidan zamanka shine aya ta ƙarshe da ka haddace. A ranar ne za ka gane aikin Alƙur'ani. Wanda ya haddace izo 5 mai izo 10 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace izo 10 mai 20 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace 30 mai 40 ya zo ya wuce shi. Wanda ya haddace izo 60 a aljanna ba a wuce shi sai dai a iso inda yake. Allah ka gafarta mana. Wannan aljanna kenan. Saboda haka darajar shine tilawar da ka haddace, ba miliyan nawa ka tara a duniya ba, ba gidaje nawa ka gina ba, ba digiri nawa kai ba, ba ciyaman na local government ko gwamna ko shugaban ƙasa ba, ko sanata ko ɗan majalisa, ba gwalagwalai na miliyan nawa kika tara a cikin akwati ba, ba darajar da hadda Alƙur'ani mai girma ake ganewa. Allah ka ƙara azurta mu da mahaddatan Alƙur'ani mai girma. To daga nan sai a ba mahaddacin Ƙur'ani mai girma daraja ta biyar, ita ce darajatul suhuba. Menene ake cewa daraja ta as-suhuba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-mahiru fil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaq falahu ajran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwararre gwani a wajen karatun Alƙur'ani mai girma a aljanna, kamar yadda yake da abokai a nan duniya, yanzu ya shiga aljanna, wataƙila wasu abokan ya rabu da su, sai Allah ya ce abokanka aljanna su ne mala'iku masu daraja na kusa da fadar Ubangiji, su ake cewa safaratul kiramil barara. Waɗannan su ne abokan mahaddacin Ƙur'ani a aljanna. A aljanna mahaddacin Ƙur'ani da mala'iku yake abokantaka, mala'ikun ma na kusa da fadar Ubangiji. Ɗan wa'in wa'in kuma wanda mota tana tashi a tura ta mutu, to shi kuma za a ba shi lada guda biyu, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda ya karanta daidai da wahalar da ya sha, inda bai karanta daidai ba, duka Allah zai ce a ba shi lada. To daga nan ma da cin Alƙur'ani sai a ba shi daraja ta shida, ita ce daraja ta ƙololuwa da Allah yake bayarwa a duniya. A aljanna ita ce daraja ta ƙololuwa da ake samu. Wace daraja ce wannan? Ita ce darajatul ahaliya. Me ake cewa darajatul ahaliya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ahlul Qur'an ahlullahi wa khassatuhu. Mahaddatan Alqur'ani su ne iyalan Ubangiji, makusantan Ubangiji. A wannan lokacin da Allah zai ce musu welcome on board, yanzu kun shiga cikin bayina na musamman, kun zama family guda a bayina na musamman da nake musu soyayya ta musamman, irin soyayyar da uba yake yi wa iyalansa a cikin gida. Wannan daraja ta ahaliya ita ce daraja ta ƙololuwa da Allah yake bayarwa aljanna. Waɗanda za su samu wannan daraja su ne suwa? Su ne mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Allah ka ƙara azurta mu da mahaddata na Alƙur'ani mai girma. Idan kana karanta Ƙur'ani ba sai an gaya maka cewa maganar Allah ba ce. A yanzu ka je coci, idan fasto yana yin wa'azi, duk ayar da zai karanta sai ya ɗauko tabarau ya saka, ya ce to za mu yi karatu cikin littafi mai tsarki, sai ya ɗauko babu sai ya buɗe, sai ya ce a buɗe kuɓewar shari'a ko wasiƙa zuwa ga Girkawa aya ta kaza, da tabarau sai yana karantawa ana gyara mashi, amma bai haddace ba. Ba littafin da Allah ya sauƙaƙe shi ake haddace shi sai me? Sai Alƙur'ani mai girma. Attaura duk duniya mutane guda huɗu kadai suka haddace ta.
Amma Alƙur'ani mai girma Allah gashi ya sauƙaƙe yara ƙanana a cikin shekara 1, shekara 2, wani ma a cikin wata 9 yanzu aka gama babu tarihi a wannan wuri sun haddace me? Sun haddace Alƙur'ani mai girma. Har bazawara ma ta haddace, budurwa ta haddace, matar aure ta haddace. Kai Ƙur'ani har ya kai ga Allah ya ba da shi a cikin sauƙi da in ka gama ka haddace ba kawai baka sa kanka bane. Akwai wani alarama da aka taɓa yi a Kano, da kun gaisa sai ya tambaye ka, kai ma alarama ne? In ka ce a, sai ce ƙyale ka aka yi. Kun san me yasa ake faɗi wannan magana? Ubansa alarama ne, shi kuma sai zama takadari, sai ya zama wawo dan malam ka ƙi halin malam, masallacin kura mai yawan kasusuwa da malam Sidi. To amma me yake faruwa? Ubansa ya ɗauke shi sai ya kai wani abokinsa alarama a Borno, ya ce ban so in ƙara ganin yaron nan sai ya haddace Qur'ani. Wannan alarama ba barbare ya ce abu mai sauƙi, mun tura wa 'ya'yan wasu babu da tada 'ya'yanmu. Sai aka samu turke aka kafa a cikin ɗaki, aka samu sarƙa doguwa aka ɗaure shi, akwai ban ɗaki a cikin ɗakin, aka ce bai ƙara fita daga ɗakin rana ta haska kansa sai ya haddace Qur'ani. Ya yi zanga-zanga, ya yi yajin cin aikin abinci, ƙarshe dai gane ba sarki sai Allah ya ce a kawo allo. Aka kawo allo, ya yi farfaro, ya yi babbaƙo, ya yi wankan tarwada, ya yi jajaye da koraye. Ba kwance shi ba sai da ya haɗa tilawa izo 60. Aka zo da alamomi gangaren gangaren, ya ɗauko tilawa tun daga bakara kamar sabon mashin Suzuki a kan sabon kwalta, bai taka birki ba sai da ya zo mai jinnatu wan nasi. Aka ce alhamdulillah yaro ya samu, aka kwance shi, shi ne ya dawo Kano. Da ka zo kun zo sai ce kai ma ne ban ne? In ka ce a, ya ce billahi bi ƙyale ka kai. Saboda shi da ba a ƙyale shi ba, ya haddace Qur'ani ko bai haddace ba? Ya haddace Qur'ani. Me yasa nake cewa idan kana karanta Qur'ani ba sai an faɗa maka maganar Allah bane? Yadda yake zaɓen kalmomi kaɗai ya isa ya gwada maka cewa harkar ta Ubangiji ne. Yanzu idan Qur'ani mai girma zai ce maka ka yi tafiya ko ka je, to sai ya zaɓo kalmar da ita wannan kalmar wato ta dace da irin wurin da zaka je da muhimmancin wurin da zaka je. Kenan daga ka kalli kalmar zaka iya gane menene muhimmanci da girman da Allah ya bayo inda za a je. Idan Qur'ani yana magana akan ilimi a cikin suratul Takasur, Allah ya ce alhakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.
Ku kalli a cikin ayar sai Allah ya ambaci ilmul yaqin, sannan sai ya ambaci ainul yaqin. A wata sura sai ce inna hadha la huwa haqu.
إن هذا لهو حق اليقين.
Kuma sai Qur'ani ya ambaci haqqul yaqin. Menene ilmul yaqin? Menene ainul yaqin? Menene haqqul yaqin? In ban da Qur'ani me zai bambance maka wannan? Yanzu misali na yarda da kai, na san ba za ka yi min ƙarya ba, sai ka ce mun kana da zuma a gidanka. Wannan magana gaskiya ce, ta zama ilmul yaqin. Amma na ga zumar ban ganta ba, sai na san ba za ka min ƙarya ba. Sai ka ce zo mu je gida ka gani. Da muka je sai ka ɗauko zuman ka ce ka ganta. Yanzu na ganta da ido na, yanzu na samu mai ainul yaqin. Sai na ce zuba min a kofi in ɗanɗana. Da ka zuba min sai na kurɓa. Yanzu na samu mai haƙƙul yaqin. Kowanne a cikin Alƙur'ani mai girma sai da ya zaɓi inda zai saka shi. Qur'ani mai girma yace huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Kun ga nan gurin sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, sai ya ce famshu fi manakibiha. Allah ya sa muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, ku yi tafiya a cikin sansaninta, ku je ku nemi abinci, ku nemi arziki. Tafiya neman arziki tana da muhimmanci. Sai Allah ya amfani da kalmar famshu, ya ce famshu ku je. To amma neman kuɗi muhimmancinsa ya kai muhimmancin zuwa masallaci a yi sallah? To da ya zo cewa a je a yi sallah sai ya ce ya yi lazina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.
Ya ce idan an yi kira ranar Juma'a za a je masallaci, sai bai ce famshu ila zikirillah ba, saboda zuwa masallaci ya fi muhimmanci fiye da zuwa ina, fiye da zuwa neman kuɗi. Sai ya ce fas'au. Kalmar fas'au tana nuna sauri fiye da kalmar mai, fiye da kalmar famshu. Zuwa masallaci a yi sallah muhimmancin sa bai kai tafiya aljanna ba. Da ya zo wajen a tafi aljanna sai ya ce wasari'u ila magfirati.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Da ya zo wajen tafiya aljanna sai amfani da kalmar sari'u, musara'a. Ita kalmar sari'u ta fi sauri fiye da kalmar fas'au, balantana kalmar famshu. Tafiya aljanna bai kai muhimmancin komawa ga Allah ba. Da ya zo komawa ga Allah sai ya samo kalmar da kuma ta fi sauri fiye da mai, fiye da kalmar tafiya zuwa aljanna. Sai ya ce fafiru.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Wato duk sanda Qur'ani zai ce je ka wuri kaza, idan ya kalli girman wurin da zaka je da darajarsa, sai ya zaɓo kalmar Larabci da za ta daidaita da girman wurin. In zai ambaci wurin da ya fi wannan girma, sai ya samo kalmar da za ta dace da shi. A duk duniya ba a taɓa samun littafin da hatta a wajen zaɓen kalmominsa ba a samu kure ba, ya bai wata kalma priority da bai kamata a bata ba, sai wani littafi, sai Alƙur'ani mai girma shi kaɗai ke da wannan. Allah mun gode maka da ka sauka mana da Alƙur'ani mai girma. Kuma muna godiya wa Allah, yau duniya duka ta koma karatun Alƙur'ani mai girma. Mun je masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta ƙasashen Turai gaba ɗaya, wacce aka yi a birnin Hamburg a ƙasar Germany. Ranar na ga mu'jiza ta Alƙur'ani. Yarinya za ta zo ta zauna bajamusiya, ba abin da za ta faɗa a duniya ka iya ganewa a yarenta, amma ta zauna tana karanta Ƙur'ani ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Yaro ya taso daga ƙasar Ingila ya zo, Bature ƙyanƙyasar Ingila, ya zo yana karanta maka Ƙur'ani, kai za ka ɗauka a Saudiya ko a Kaba ko a haram na Madina ya karatu. Yaro ya taso daga ƙasar Belgium, daga Brussels ko daga Antwerp, ya zo yana karanta maka Alƙur'ani mai girma. Yaro ya taso daga duniya kaza, yarukansu daban-daban, launin fatarsu daban-daban, amma me ya haɗa su? Abin da ya haɗa su shine karatun Alƙur'ani mai girma. Ku je America ku ga yadda yara ƙanana suke hadda Ƙur'ani a halin yanzu. Mun je wata anguwa da ake cewa Bronx a birnin New York a ƙasar America, a wani masallaci da ake cewa Masjidu Siddiq. Za mu yi wa'azi tare da Sheikh Abdullahi Balalau. Muka ce to ga za mu yi wa'azi, ga su Alarama Nasiru Gwandu suna Najeriya, ya za a yi? Sai aka ce mana ba matsala, akwai yara alaramomin ƙyanƙyasa Amurka. Yara ƙanana aka zo da su, 'ya'yan Amerikawa. Yaro idan yana karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ɗauka a ɗakin Ka'aba ya rayu. Wani abu ne ya ba mu sha'awa, wani yaro da ya zo da ya ɗauko ƙira'a, sai muka ji ya ɗauko ƙira'ar Ahmad Suleiman daga nan Najeriya. Me wanda yake nuna maka? Abin da yake nuna maka tasiri na me? Na karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ka ƙara wannan littafi daraja. Ku da kuka haddace Alƙur'ani mai girma, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Malam da ka bada wannan tarbiyya, Allah ya saka maka da alkhairi. Antina yana ƙara taya ta murna, Allah ya saka mata da alkhairi da sauran matan gidan duka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haruna Gombe ba mu sallame shi ba, zai tsaya zai gabatar da kyauta ga wato waɗannan mahaddata a gurguje kenan wannan. Na ji haya ko Musa ki zai karɓi kyautar ki a wajen malam. Bismillah, yi sauri.
In aka ce duka sai an bayar.
A wannan. Ga Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe zai gabatar da kyauta ga Hafiza Najiha Yaqub Musa Hassan Sautin Sunna Katsina, a wato hadda kammala hadda Alkur'ani da ta yi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake miƙa wannan kyauta ta musamman zuwa ga 'yarmu kuma mahaddaciyar Alkur'ani mai girma, Malama Najiha Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Yadda ta karɓa a nan duniya da hannun dama, Allah ya sa ta karɓi certificate ɗinta a lahira da hannun dama ta wuce aljanna.
So, sannan sai kyauta ta biyu ga Khalid Yakub Musa Hassan Sautu Sunna kuma Katsina. Sheikh Doktor zai gabatar da wannan kyauta zuwa gare shi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake miƙa wannan kyauta zuwa ga ɗanmu kuma mahaddacin Alkur'ani mai girma, Khalid Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina.
Ɗan shekara 12.
Sautin Sunna, ɗan shekara 12 da ya haddace Alkur'ani mai girma, kuma ɗan agaji, kuma labari ya same ni ta hanya ingantacciya cewa har yanzu bai gaji ba. Yadda ya karɓa da hannun dama, Allah ya sa ya karɓi certificate ɗinsa da hannun dama ya wuce aljanna ran tashin alkiyama.
So, akwai kyaututtuka da dama, saboda lokacin sallah ya riga ya ƙure, da Allah sai dai a haƙuri a ba da a haka saboda time dukkan lokaci ya riga ya ƙure, lokacin sallah ya shiga. Na haka waɗanda suka ba su kyaututtuka, da Allah su yi haƙuri.
Amshi wannan a sallah.
To malam ya ce a
Suna da yawa.
Sallah.
Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, Doktor Kabiru Haruna.
Mubarak, zo kan san mai.
Yanzu abu na ƙarshe, za mu kira Alaramma Abubakar Adam ya riƙe mana taro da
Isa. Da Allah ku ɗauka sai a sa musu cikin mota. Mukullin na wurin ka.
Zan ba malam ya ɗan yi mara godiya na minti 1, minti 1 ko ɗan sakan ko 30 ne. A daidai wajen Shehu. Ina wannan ɗaya ɗaya.
Mene?
Sakan ɗaya malam ko sakan 2.
Duk alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan godiya wadda babu kamarta ta tabbata ga maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan baiwa daga gare shi ne. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina son yi amfani da wannan dama godewa manyan bakinmu da suka kawo ainihin ziyara Katsina musamman saboda halartar wannan munasaba, Sheikh Muhammad Kabir Gombe da Alarama Malam Nasiru da kuma Alhaji Bello Kwanni daga Jamhuriyar Nijar tare da sauran abokanan tafiyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da aljanna. Kuma ina ba da gayyata ta musamman a wadda za a yi, Allah ya so da kamar yadda Malam Kabiru ya bayani ta waɗannan ‘ya'ya da jikoki su 13, in Allah ya so ba da daɗewa ba za mu sake ainihin abin da sanar da lokacin da za a yi. Bayan haka ina son yi amfani da wannan dama ƙwarai in godewa alaramomi waɗanda suka ba da lokutan su ba dare ba rana wajen sanya yaran nan a gaba da ainihin dagewa a tabbatar da sun yi haddar da ya kamata, musamman irin yadda ake tsare su suna rubuta abin da suka haddace. Wannan ba ƙaramin tasiri yake da shi ba, zai zama yana da bambanci da sauran hadda da ake da mushaf kawai. A wannan ainihin aiki da kuka yi, Allah ya saka muku da aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa kada ku gajiya. Gaskiya ina so in gwada muku tsakani da Allah muna jin daɗin wannan ƙoƙari da kuke yi, kuma muna ainihin abin nan addu'a Allah ya saka muku da alheri. Sannan waɗannan yara Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya sa wannan abin da aka yi ya ƙarfafa wa sauran yara ainihin abin nan gwiwa, ba kawai 'ya'ya ko jikoki ba, har da sauran 'ya'yanmu da jikokinmu na al'ummar musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin abin nan yi musu albarka baki ɗaya. Allah shi taimake mu. Saboda ƙwarewar lokaci zan dakata a nan.
Ina fata kamar yadda duka kowa ya zo lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Kuma Malam Kabiru yana ta jaddada godiya ga su Hajiya Umma Najiha da Umma Ahmad, waɗanda su ne suka aza foundation. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala su ma ya saka musu da Jannatul Firdaus. Malam Kabir ya yi wa antin shi abin nan kara ne, saboda haka ne kuma ina so in ƙara ainihin abin nan wata kara bisa karate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallah. Ni na kira ai.
Alaramma. Amma dai kafin nan shine kowa ya sani cewa akwai wa'azi da Dr. Kabir Haruna Gombe zai gabatar a yau ɗinnan bayan sallar Isha a wannan masallacin mai albarka na cikin wannan makaranta insha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين، إنهم لهم المنصورون، وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين، وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. وإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين، وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.